Gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan alkhairi da aka mana Daura, mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Gwamna, Allah saka ma da alheri, ya ba mu tallafin shinkafa da 10,000. Ni tela magajin unguwar Kwari. Mun gode, mun gode tare da jama'ata.
Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa da kuɗi naira 10,000 goma ga mata masu marayu da zawarawa masu ƙananan yara tare da marasa galihu mutum 1,813 a shiyar Daura. A ranar Talata 24 ga watan goma shekara ta 2023, Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da bayar da tallafin, wanda aka zaɓo mabukata daga mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Daura a shiyar ta Daura. Tun farko da ke gabatar da jawabin shi, Malam Dikko Umar Radda ya bayyana cewa
mutanen ƙaramar hukumar Daura, gashi Allah ya kawo mu cikin alƙawuran da muka yi na cewa za mu zagaya shiyoyi guda uku na jihar nan domin ƙaddamar da irin wannan tallafi. Allah ya ba mu iko mun yi a ƙaramar hukumar Katsina a shiyar Katsina, mun yi a ƙaramar hukumar Funtuwa a shiyar Funtuwa, ga mu yau Allah ya kawo mu a ƙaramar hukumar Daura a shiya ta Daura. Kuma na yi farin ciki tun daga lokacin da na shigo stadium ɗin, na ga irin tsarin da mutanen Daura suka yi ya sha bamban da sauran tsarurruka.
Wannan gida ne, wannan gida ne.
Irin yadda na ga natsuwa ta mutane da haɗin kai da goyon baya da yin abin da ya kamata tsakani da Allah ya burge mu, ya ba mu sha'awa. Muna kira ga sauran ƙananan hukumomi su yi koyi da abin da muka gani a ƙaramar hukumar Daura domin samun ingantaccen natsuwa a cikin jihar mu ta Katsina. Abin da nake sai in shaida ma al'umma, an zo an tantance mutane waɗanda za a ba wannan tallafi. Kuma tsakani da Allah, ba wani shugaba na siyasa wanda aka sanya shi cikin zaƙulo mutanen nan da za a ba wannan tallafi. Mutane ne muka sanya wanda ba ku san su ba, ba san ku ba, suka zagaya suka nemo mutanen da suka yi kowane mutane cancanta da wannan tallafin. Dama buƙatar mu shine a ba da tallafin inda tallafin zai yi amfani.
Ya kuma roƙi wanda suka amfana da tallafin shinkafar da kuɗin cefane naira 10,000 goma kowannensu da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Bikin bayar da tallafin ya samu halartar kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya Daura, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, mai baiwa gwamna shawara akan bunƙasa karkara da ci gabanta, Dr. Abubakar Tsanni. Sauran sun haɗa da kwamishina na ma'aikatar muhalli, Honorable Musa Adamu Funtuwa, shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Katsina, Honorable Jabiru Salisu Abdullahi, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani JB Daura da sauransu.
Alhamdulillah, mun wa Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, Allah sa ya gama da duniya lafiya. Gwamna da ya zame mana gwamnan Daura, kuma ya zame mana baban marayu ne, gaba da baya ƙarfin doki, Ubangiji Allah ya albarka.
Allah Ubangiji ya saka duk kwararren alkhairi. Ubangiji Allah ya min yadda ya mana, Allah ka mishi tukuici da gidan aljanna Firdausi.
Wallahi na ji daɗi sosai wallahi, Ubangiji Allah sanya alkhairi. Allah rufa mana asiri.
Tallafin na mine ne kika samu? Na mine ne tallafin kika samu?
Tallafin masu ƙaramin ƙarfi.
Eh, mine ne aka baki?
Buhun shinkafa.
Da me kuma?
Da 10,000.
Da 10,000. Shin me zaki da shinkafar?
Ci za mu.
Ci za ku yi?
Eh.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.